Cewa wata rana ina kallon wani mudarrib tarbawi, Yasir Huzaimi, Balarabe ne, yake ba da wani labari, ya ce akan karan kansa abun ya faru. Wani salo na tarbiyya da ya mawa ɗansa, ya ce baya ƙasar, ya yi tafiya, sai yaron shi haka saurayi sai wa mahaifiyar laifi. Da ya mata laifi sai ranta ya ɓaci, irin da yanda ɗa idan ya mawa mahaifiyarsa laifi ranta zai ɓaci, ta yi maganganu, ta yi kaza, ranta ya ɓaci sosai. Sai yake ganin bari ya biyo ta kan baban ya nemi shafa'a. Kun ga ya nuna ashe ya fahimci uban yana da alfarma a gurin mai uwar. Kun riƙe min wannan? Baban nan ya shiga maganar, ya bata haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi kaza, ki yi kaza, tunda ya gane laifinsa, ya gane kuskurensa, a mai nasiha, ya wuce, ya wuce. Ya ce an gama, sai ya zo yake mai godiya ta saƙo: "Na gode baba, kaza kaza kaza, ai ta haƙura, ai ta sako." Sai ya ce, "To ka bata haƙuri, saura ni." Ce, "Me na maka ni kuma? Kai me ne maka kai da baka nan ba wani abu ya faru ba?" Ya ce, "Baka san cewa ka taɓa mun abu mai tsada a guri na baranta ya ɓaci, ni ma yanzu ina jin haushinka saboda ka ɓata mata rai." In kuka kalli wannan za ku ga kamar wato ya ba ma wannan ɗa saƙo na cewa mahaifiyarka ko da take mahaifiyarka, ni ma abu ce mai tsada a guri mai kima da baka kyautata mata ba, ni ma ka yi min menene wannan rashin kyautatawar, ni ma ka taɓa ni, don haka ni ma yanzu sai ka bani haƙuri, na shige ma gaba ta sako, ni kuma yanzu ni da kai ne. Misali ne na yanda ya nuna ma ɗansa cewa matarsa wadda ita ce mahaifiyar wannan yaro tana da kima, tana da daraja a gurinsa, kuma ta cancanci a girmama ta, a mutunta ta, ba irin yanda wasu sukan ɗauki cewa mace, to dan me za a ce namiji ya mutunta mace, dan me za a ce namiji ya ga kimar mace? Wannan ya jahilci addini. Duk wanda kaga yana wannan kumfar bakin ya jahilci mai addini.